Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo namu za mu yi bayanin yadda ake ɓoye profile pic ko kuma in ce DP a WhatsApp. Sau tari mutane za ka ga wasu sukan buƙaci su ɓoye DP ɗinsu a WhatsApp. So amma saboda rashin sanin yadda ake yi, dole suke haƙura. So yau da insha Allah za mu je ga gabatar da shi wannan tutorial ɗin ga wato ga yadda za ka ɓoye DP ɗinka a WhatsApp. So da farko, ga wanda ya kasance ba su like na page mu ba mai suna Arewa Teach, muna roƙo da su yi like na Arewa Teach, wato page mu na Facebook mai suna Arewa Teach kamar yadda yake a nan, wanda mun buɗe shafin ne domin karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari, wanda kuma mukan ba da dama a yi tambayoyi a cikin shi wannan shafi na Facebook, wato mai suna Arewa Teach kamar yadda muke gani. In kun yi searching ɗin Arewa Teach za ku ga pejin wanda cikinsa kamar haka yake. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Ga wanda ya kasance suna da sha'awar a tallata channel ɗinsu, za su je cikin shafin namu na Arewa Teach kamar yadda yake, za su yi mana bayani, wanda za mu faɗa musu dokoki da dukkan sharuɗa da muka gindaya yayin karɓar channel ɗin mutum kafin mu sata wato a channel ɗin nan mu yi tallanta. So da farko, yayin gabatar da wato ɓoye DP a WhatsApp, za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar yadda yake a nan wajen, wanda za mu ga gashi wasu za mu ga muna ganin wato hotunan su, wasu kuma za mu ga sun canza hotunan nasu, wasu sun sa wasu hotuna wanda ba nasu ba. So in kana so ka ɓoye hoton DP ɗinka, za ka zo daga sama nan, za ka taɓa wannan dashi dashi guda ukun. Wannan ka taɓa shi zai kawo ka nan wajen, sai ka taɓa setting kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan akwai account wanda shine za ka taɓa. In ka taɓa account zai kawo ka nan wajen. Daga farkon nan akwai privacy wanda shi za ka taɓa. Ka taɓa privacy shine zai kawo ka nan. Daga nan akwai profile photo, wato fuskan hotonka ko kuma in ce hoto na DP ɗinka, wanda in ka taɓa shi shine zai nuna ma kamar haka. Zai baka damar da zaka zaɓi waɗanda kake so su wato su na ganin wannan DP naka, wato abokananka wanda kai saving na number su za su samu damar ganin ka in ka kunna wannan na tsakiya. In ka kunna wannan na tsakiyan, shi yake nuna cewa iya abokananka wanda ka yi saving na number su a wayarka su ne za su samu damar ganin wato DP ka ko in ce profile pic ɗinka. Wannan ka sa nobody kuma shine yake nuna cewa babu wanda zai samu damar ganin wato hotonka, ko da yana cikin abokananka ko da baya ciki. Wanda in ka kunna wannan everyone ɗin kuma shine yake nuna cewa ko da mutum yana da number ka ko ba shi da number ka, ko ka yi saving na number sa ko baka yi saving na number sa ba, to in dai yana da number ka, to yana zuwa WhatsApp zai ga hotonka da dukkan wasu abubuwa wanda suka dangance ka wanda ka sa a DP naka kenan. So ta haka ne ake canjawa wato DP ko kuma ake ɓoye hoton DP a WhatsApp. Sannan kuma a nan za mu dakata sai mu.